أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, 'yan uwa masu kallon mu a wannan tasha mai albarka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yana daga cikin abubuwan da addinin Musulunci ya tanada shine yin azumin watan Ramadana. Kamar yadda aka sani, Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni da a yi shi tun daga farkonsa har zuwa ƙarshensa. Duk abin da Allah Ta'ala ya umarci bawa da yinsa, to za ka samu wani lokaci bawa yana da karanta abubuwan da suka kamata ya cika su, ko wuce gona da iri, ko samun wasu tangarɗa da kuma samun wani tasgaro wajen wannan umarni da aka yi masa. To cikin hikimar Allah Subhanahu wa ta'ala, dan ya zama ya ba ma bawansa cikakkiyar lada tare da rahamarsa da yake so ga bawansa, sai shar'anta mai yin zakatul fitr, ma'ana zakar fidda kai, wadda muka fi sani da zakar kono, dan ta tsalkake masa kurakuran da ya samu a cikin azuminsa, da inda aka ce kai bai kai ba, da inda aka ce ya tsaya ya wuce, da abubuwan da bai iya yi ba. To duka wannan sai Allah Subhanahu wataala ya tausaya masa, ya gafarta masa a cikin waɗannan al'amura da yake gabatarwa na ibadar Ramadan. Ba daɗi mutum a ce kamar cin abinci ya bari, ka bar shan abin sha ya bari, ka bar kusanta iyali duka ya bari, kuma a zo a ce ladarsa ba ta zama cikakkiya ba. Sai Allah Ta'ala shar'anta masa wannan zakka ta fidda kai, ita ake ce ma zakatul fitr, wadda ake fitarwa ga kowane mai azumi, ƙarami ne ko babba, namiji ko mace, yaro ne ko wanda ma baya azumi gaba ɗaya. Ma dama yana ƙarƙashin kulawarka a matsayinka na mai gida, wajibi ne ka fitar mai da zakatul fitr dan ya zama cewa an samu wannan al'amari ya cika. Magabata tare da idan mace tana da ciki, ko da ƙaramin ciki ne, suna fitar mai da zakatul fitr dan ya zama an samu cikakkiyar lada gaba ɗaya. Abubuwan da shari'ar Musulunci ta tanada kan mai zakatul fitr shine na farko, lokacin fitar da shi. Lokacin fitar da zakatul fitr yana kamawa ne tun daga ranar 28 ga watan Ramadan, 29 ga watan Ramadan, har zuwa wayewa garin sallah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce wanda ya bayar kafin aje idi ya bayar da zakatul fitr, wanda kuma ya bayar bayan fitowar idi, fitowa daga masallacin idi, wannan sadaka ce daga cikin sadakoki, Allah ba zai bashi wancan ladar ba, kuma dole sai ya fitar. Da yawa mutane na kuskure a wannan gabar, sai su ga idan suka wuce sallar idi ba su bayar ba shikenan. A'a, dole baka bayar, amma baka da wancan ladar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kira ta cewa sadaka daga cikin sadakoki. Kaga an yi ma umarni da yin ta, amma baka samu wancan ladar ba. Kazalika ƴan uwa musulmi, abu na biyu da ya kamata mu sani akan zakatul fitr shine nau'in abin da ake fitarwa na abinci. Ana fitar da abinci ne daga abin da mutanen gari suke ci, ma'ana kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam bayani a zamanin su, akwai alkama, akwai dabino, akwai nau'in abinci daban-daban da ake ci a Madina. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da misali da su. To a nan ƙasashen mu inda muke rayuwa, ana iya ba da shinkafa, ana iya ba da dawa, ana iya ba da gero, ana iya ba da wani nau'in abinci wanda shi mutanen gari suke ci, kuma zai zama mai sauƙi ga mutane wajen sarrafawa. Abu na uku shine hikimar ba da wannan zakat da kai din ga mutane a daidai lokacin da aka ce kafin a je sallah ta idi. Kowane musulmi yana so ya samu kansa cikin farin ciki, domin sallah ce wanda ya kamata a ce an bambanta tsakaninta da mutuwa, domin taro ne wanda kowa zai yi a gidansa yana mai annashuwa da farin ciki da kuma jin daɗi da yalwata wa iyali. To ba daɗi a ce kuma ga wani ya waye gari shi baya da abin da zai ci. To shi yasa shari'ar Musulunci ta shar'anta cewa a wadata masu buƙata a wannan rana saboda samu abin da za su ci, don ya zama su ma sun yi musharaka da tarayya da kowane musulmi a wannan rana mai albarka. Kazalika abin da ya kamata mu sani akan zakatul fitr shine ita zakatul fitr wajiba ce, kowa ya fitar da ita. Idan mutum yana ƙarƙashin ka, dole ka fitar mashi da wannan zakar da kai din. Wasu malamai suna ganin ko da mutum baya azumi, dole ne a fitar masa, dole ne wannan, babu wani malami da yake da saɓani akan wannan. Wannan wajibi ne da Allah Subhanahu wataala ɗora shi akan mu, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana cikakken bayani akan abin da shafi zakatul fitr. Da yawan mu kuma muna ganganci mu ba ma yara su kai zakatul fitr ba tare da bibiyar cewa an kai wannan zakatul fitr din ba. Har yanzu mun je juma'a, mun je idi, mun dawo mun tarar da wannan buhun hatsin a gida ko kuma a jakar hatsin ba tare da an kai ba. Kada mu yi wannan gangancin, ya ku uwa musulmi, mu tabbata da cewa mun hannunta wannan abu ga masu bukatarsa kafin mu tafi idi, mun tabbatar da cewa ya je hannunsu, saboda mu samu wannan cikakkiyar natsuwa din da kuma faranta ma junan mu rai da sanya yan uwa cikin walwala da annashuwa cewa yau take sallah, yau take idi. Farin ciki ga kowane musulmi ya zama abin da kowa zai iya morar wannan farin cikin ne. Da haka uwa musulmi, a taƙaice wannan shine abubuwan da za mu iya kawo a yanzu dangane ga abin da ya shafi zakatul fitr. Sai kuma abu na ƙarshe shine adadin abin da ake bayarwa.
Ana fitar da mudinnabi guda huɗu ko kuma sa'i guda ɗaya. Idan aka ce mudinnabi yana nan ɗan ƙarami ne, amma idan sa'i ne kuma guda huɗu za a fitar da shi. Idan mutum bai samu ba, yana iya ɗaukar kwanon awo babba sai ya girgije, in ka cika shi sai ka sa hannu ka raɗe. Wannan yana daidai da awo na mudinnabi guda huɗu ko kuma sa'i guda ɗaya. In ma ba a samu wannan ba, ana iya samun robar fenti, ƙaramar robar fentin nan wadda ake sai da abin nan me yake da suna kunu a cikinta. To rabinta shine zai baka daidai da sa'i guda ɗaya na hatsin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a bayar. To abin da za mu ƙara rufewa da shi ne ƙarshe kuma saɓanin malamai dangane ga sarrafa wannan abincin zuwa kuɗi. Wasu na ganin za a iya ba da kuɗi, wasu na ganin kuma za a ba da abincin ne shine dole. To abin da birin jaya wajen malamai, kar ka ba da kuɗi, ka sai abincin ka bayar. Wannan shine abin da shari'ar Allah ta yi bayani, ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam nassan cewa yi min qut ahlil balad, daga nau'in abinci na mutanen gari. Kaga ba magana kuɗi aka yi ba, da haka wanda suka tafi akan magana kuɗi ba na ganin suna da ƙarfin hujja a wajen malamai. Abin da ke da ƙarfin hujja shine ba da abinci kamar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nassanta. A nan ya kamata mu takaita saboda yan uwa su samu su tafi da sauri don zuwa su fitar da wannan zakatul fitr, don Allah ta'ala ya kankare musu zunubansu ya kuma yi musu afuwa akan kurakuran da suka yi a cikin watan Ramadana. Da ni da ku da sauran al'umma musulmi gaba ɗaya, Allah haɗa mu a cikin wannan lada da ake samu ta dalilin wannan zakka ta fidda kai. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.